Illallah Muhammadar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Me yasa me ki? Ina dubu ɗan take? Ina tsiran? Ha, ba magana nake ba? Ah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Me yasa me kina magana kin yi shiru ke kuma? Eh? Ha!
Aminu ne ya tare da hanya ya mun duka, kuma sannan ya ƙwace 1000.
Aminu ya kwashi ko zai ya kwata kukurin ya karɓe karɓa.
Duka kuɗin ya ansa.
Me da keki? Hey. Na rantse da Allah yau sai an ɗibi ƴan kallo a garin nan, billahi lazi la na ga wanda ya tsaya bai ban ɗauko mayafi na. Tab ɗijan. Hey. Tab ɗijan. Kai, mu tafi, mu je, mu je, mu je. Ta zo mu je, zo mu je, zo mu je, zo mu je. Zo mu tafi, zo mu je, mu je, mu je, mu je. Zo zai san da ni. Zo mu je.
Hello? Rahima? Kina ina ne haka? To ya za, ina son ganin ki gaskiya da gaggawa. Wannan ganin very important ne. Kar ki damu. Zan biya ki kuɗin ɓata miki wannan abu ai mai sauƙi ne, zan baki ko nawa ne kuɗin ɓata miki da lokacin da wani abu ne a ciki. To ba matsala. Yanzu yanzu nan zan zo in ɗauke ki. Yanzu yanzu nan.
Alhaji, alamu sun nuna cewa kamar unguwa za ka sake fita.
Yanzu kuwa?
To kuma na ga baka daɗe da shigowa ba ma.
Wannan ba wurin mulki ba ne.
Ai Umma, ina baki labari ko. Kin ga dariyar da ya bani? Wai kin ga yadda ya arce kuwa? Ni fa wallahi Umma, bayan dariya da ya bani har tausayi ya bani.
Ai na so a ce ya tsaya in ta gargaza mishi kai ga yadda ake ruwan masifa bala'i ga kan masifa sai an gaya miki, na rantse da Allah wallahi.
Umma, ai iya haka ma ya ishe shi. Kin ga yadda ya firgice kuwa? Ai bana ina da tabbacin cewa ba zai sake zuwa gurin wannan matsiyaciyar yarinyar ba. Bare wai har ya ba ce wani wai zai furta mata wani kalaman soyayya. Shi din banza, kin kalle shi wani sai ka ce wani sauro yana wani tafiya haka.
Lange-lange uwa ke ba?
A Umma, ai gwara ni ina da zarra irin taki. Shi ba kin gan shi ne? Wai abin tausayi.
To barki jin gaya miki, ni ce nan na saka ki, idan kika ƙara ganin shi hanya ki harare shi, ki murguɗa mishi baki, ki mai rashin kunya, in ta kama maki zagi uwarsa da ubansa, ni ce nan na saka ki, takamar kowa Allah ga wanda ya tsaya mai a garin nan.
An gama uwata. Kwantar da hankalinki.
Kai sauri ka sanar da ni dalilin kirana da kai. Tare kuma da biya na kuɗin ɓata min lokaci da kai.
Ya haƙuri. Ki samu guri ki zauna. Mu ɗan tattauna domin mu fahimci junanmu ko? Ya haƙuri, sit down.
Ka yi ƙoƙarin dunƙula kalamanka don ka ɗauki dogon lokaci.
Rahima, ki buƙaci duk abin da ke so ki buƙata, amma dan Allah dan Annabi ba na so ki dinga zuwa gidana har matata ta fahimci wani abu tsakanina da ke. Dan Allah ki haƙuri, kin ji? Ba na so, saboda duk abin da ya taɓa min martabar gidana da iyalina wallahi ba na so. Dan Allah ki rufa min asiri, ki haƙuri. Kin ji ko? Abin da nake so da ke ni kenan. Shi sa na kira ki nan gurin.
Mafita ɗaya ce kawai, ka aure ni.
Aure? Wace irin magana ce wannan? Ina za ki je kuma? Ya haƙuri, zauna.
Ba ni da lokacin tattaunawa da kai in dai ba za ka amince aure na ba. Kuma kuɗi na ka saka min shi kafin in je gida.
Wait, dakata. Magana ba ta haka ba ne. Wannan maganar tana so mu ɗan tattauna Domin mu fahimci junanmu, dan Allah ki haƙuri.
Ba za mu taɓa fahimtar juna da kai ba, kawai ka amince da aurena ko kuma asirin ka ya tono.
Ina faɗa miki, ni fa nan da kike gani na shegiya ce, ba na ji wallahi tallahi. Especially akan kuɗi. Kuɗi.
Shegiya. Zo manya uwar wayo.
Haba ƙawata, ai idan babu lissafi irin wannan, da ƙwaƙwalwar ba ta yi aiki ba, ai da ban cika tantiriyar ƙauye ba.
Lallai na jinjina wa tunaninki. Wato jifan bai bar gida ba, har umma ma abun bai wuce kanta ba.
Kai, haba Lantana, ai ni akan kuɗi babu wanda zan iya ɗaga ma ƙafa. Ko kin manta wace ce mai naira?
A'a, ban manta ba.
To, don haka wannan kuɗin babu mai iya cin su sai Mero. Don haka mu je ki ga yadda zan yi fata-fata da ita yanzu.
Dangina, wayo dangina, dan Allah mai nai wa dangi tunda na zama marainiya na ga duk kowa ya kyamace ni. Ni nai, dan Allah me nai wa dangi.
Ke Ladidi, wannan rashin mutunci kike shuka ma gidan ne? Na ka abinci tun saba ki ba. Me yake nufi? Zaman ki ne zama nake ko kuwa da mai isan saki a biki ba.
Amma malam, gaskiya ni a daina ce min mutunci a gaban makiya na, ai sai su dinga min dariya. To na ne na ma fasa ma girki ma ba zan yi ba wallahi abadan Allah.
Ba za ki ba?
Ni ba zan yi girkin ba da Hausa fa na faɗa maka.
Ba za ki ba?
Eh, ba zan ba.
Kina zama na gidan in saki a biki ce baki ba? To wallahi baki isa ba.
Malam, dan Allah ku bacci ce ku kenan, ni a kawo kayan abincin zan girka.
Tab, kin isa, Allah ya tsine maka albarka. Ai ba a ɗakin kiki ba je karɓa kwalabar dabban mu. Iya, wai ke mai kisa da kisisi na ya ala aka to sai ki dafa mu gani. Ai ku yau da ake bikin kallo a garin nan, na rantse da casa ki zan yi bar ganin ki haka.
Ladidi, Ladidi, zan kwaɗa miki mari. Tunda baki ita ba sai ta ba. Ni a matsayin na mai gidan ba zan tauye hakkin wasu ba. Saboda ke da yake ku zauna da yunwa. Ina yar baba, yar baba, ke yar baba. In wannan. Ki je ke da mafi ku samu kuna abin da za ku ci. Ko garin kwaki je ki siyo.
Ai ko ba a isa ba na rantsa, ai ni ma ina da haƙƙi, ni ma ba ni je in sa sha da yata. Ai ni ma ina da ya ko ba aure na kake
Ban baki ki bakin kiki. Ki je ki zauna ku zauna da yunwa. Je ki yar baba. Yar Allah saki. Da ke da yake ku je ku samu abin da ku ci.
Allah muku albarka, kun ji? Ke kuma ke da ƴar taki ku zauna da yunwa. Ko hannu din ma. Tunda na baki baki ba. Idan kika da baki zauna nan.
Yau sanadi na rashin uwa da uba ya saka ni a wanga hali. Dangina, wayo dangina. Allah ka cire ni a damuwar da nake ciki don ka san dalili. Ka ban ikon cin jarrabinka, ka sanya hakan ya zamo misali. Tun sanda na zama marainiya, ci sha sutura suka gagare ni. Maƙota ne ke bani, waɗansu kwasai na yi aiki za su bani.
Ƙawata, ina yin ki, ina ƙaunar ki ƙawata. Ke ɗin nan ta musamman ce wallahi. Ki duba cikin da ka saka mu farin ciki, ina annashuwa, ina jin daɗi a rayuwata. Saboda wannan munafuka baka yari, kin san me in ga miki, yanzu kowa ya tsananta a garin nan. In taƙaice miki, hatta ƙawayen uwarta ma yanzu ba sa yin ta, ba sa ƙaunar ta. Sai dai wani abu guda ɗaya, yaron nan ne guda ɗaya yake kula ta, shi ma ba ɗan garin nan ba ne ba, ɗan isken yaron matsiyaci. Kuma ma ina jin ba ita yake so ba, kin san me ina jin yake so dai, kin gane dai. Wallahi shi kadai ke samu maganin shi yanzu wallahi.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. In dai wannan yaron da ke magana kai ne, komai ya zo ƙarshe.
To.
In dai wannan yaron ne, shi ma boka zai gama da shi cikin ruwan sanyi.
To ƙawata, yanzu yaushe za mu koma? Kin san fa da zafi zafi ake dukan ƙarfe, yanzu ya za a yi a sa rana mu sauri mu koma.
Gaskiya ne, dole a koma da wuri-wuri saboda abin ya kammala cikin sauƙi. In mu ga jibi mu je.
Jibi. Kai. Gaskiya jibi yayi nisa. Ya zo yau, ya zo gobe, har ya zo jibi, gaskiya ya min nisa da yawa wallahi.
Kar ki damu, ki sa ranki a inuwa. Wuyan ta fa a je wurin bokan nan ne fa. Na gaya miki baki da matsala. Kina da boka, kina da ni.
Bari in yi tunani.
Allah dai ya kai mu jibin kawai, ke dai bar magana.
To shikenan, Allah kai mu. To ya me aka kawo? Bani mana tabbata na kawo. Ko ita ce wannan?
Ga nan ki duba.
Wai ni menene kake ta wani waige-waige? Eh?
Ke fa kin san matsalar unguwan nan. Akwai munafukai, akwai 'yan sa ido. Dole sai muna taka tsantsan. In ba haka ba yanzu sai a rusa tanadinmu ya gane me yake faruwa. Eh? Sai ya fahimta.
To kai in banda abinka, waye zai zarge ka? Kar ka manta fa. Mijin nawan uwa ɗaya uba ɗaya kuke. Ko ba haka ba, kai ko wuni za ka yi a nan wurin ba wanda zai zarge ka.
Haka ne, amma dole sai muna yi muna taka tsantsan. Saboda ni fa kin sani ba ni da wani burin da ya wuce a ce ya sake ki na aure ki. Don haka duk wani bala'i, duk wata annoba ki kunna mai ita ya sake ki a matsayin nake wallahi in ga ya gama yin zuciya ya sallame ki, ni kuma na maye gurbin. Ya zaki da wannan abu dususu?
Wa ya gaya maka? Ai kullum baya cikin samun natsuwa, kullum azaba nake azabtar da shi, ya samu ya sake ni, amma ya ƙi. Yanzu dai ba wannan ba. Shigo daga ciki, mu shige daga ciki.
To amma ki kara masifa.
Shige, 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 shige.
Ina kin ga shiga ta tayi ko?
Na gani ta yi kyau Musa. Na gani ta yi kyau. Amma dai.
Shikenan.
To Musa, abin da nake so da kai Musa. Na san ka Musa, dan Allah kai ƙoƙari ka je ka gaya ma yayanka halin da ma'aifinku yake ciki. Na san ka da zafi Musa, dan Allah ka taimaka ka sassauta zuciyar nan taka. Kai zafi shi zafi abin ba zai yi ba Musa. Kai ƙoƙari ka gaya mishi dan Allah ya zo ya duba mahaifinku a san matakin da za a ɗauka a kan shi. Ka daure ka gaya mishi halin da mahaifinku yake ciki.
To ina.
Ka ga dai mahaifinku gashi nan kwance ba shi lafiya. Musa, ka taimaka.
Insha Allah. Ina ba zan baki kunya ba. Zan iya bakin ƙoƙari na in tausasa muryata kuma in gaya masa duk abin da kika ce shi zan yi.
Musa.
Allah ina da gaske nake.
Musa.
Na san halinka fa.
Da gaske nake nan. In Allah da zan yi ƙoƙari, in Allah ya
Kana da zafi Musa, na san halinka. Shi zai gaya maka ba daidai ba, kai kuma ka tashi ka ɗaga murya. Ka she ku ta hayaniya dan Allah Musa, ba na so.
Kar ki damu inna.
Shikenan.
Kar ki damu.
Ba damuwa. To Musa, Allah ya tsare Musa. Allah ya tsare. Allah ya tsare hanya, Allah ya da kai lafiya Musa.
Dangina, wayo dangina.
Ya san da zuwa.
Kai, wannan gaisuwar ta ka riƙe ta ba ta yi ma tasiri ba, amma asiri kamar billahi azimu bara an gama gaskiyar magana. Wa ya kawo ka gidana? Wa ya kawo ka gidana ne ko baka je ba ne? Me ya kawo ka gidana ne ce? Kai uban waye, kai uban waye ce maka zo na ma akan kujera? Waye baka izini?
Amma da ka ganni a gidanka ai ka san akwai dalilin da ya kawo ni. Tambaya ta ya kamata ka fara yi me ke tafe da ni ba ka wani da faɗa ba. Tun da na shigo ai ka san akwai dalili.
Kai, me yake tafi da kai? Ba na son ji komai, kullum haka kuke. In kun zo abin da ya tafi da ku, abin da ya tafi. Ka daina tahowa. Dole ne tahowan naka? Na ce ka taho ne? A ba na son shedanci.
Haba Alhaji, dan uwanka ne fa, idan bai yi amfani da kayanka ba kayan wa zai?
Ke da Allah ki mun da Allah shiru, da Allah ki mun shiru. Ke na rantse da Allah. In ban tayi na miki na faffasa na fi ki wallahi isko kai na san fa naki. Na rantse da Allah. Wallahi isko kai na suka tahi mutum 20 ba za su riƙe ni a gidan nan ba billahi azimu. Daga an yi magana ko an muku faɗa sai ƙoƙari isko kai su faɗi ku fara mutane birgima. To a taɓa na an tayar ki ga in unguwar na akwai da zai sai ya ci ya ci.
Gaskiya abin da kake aikatawa sam bai yi ba Alhaji.
Na rantse da Allah na fi ki taurin kai, na fi ki isko kai akai na billahi azimu. Tattiri ne wallahi ke.
Ka yi haƙuri Alhaji, mutum ya yi tattaki tun daga ƙauye.
Ke na tattako, na tattako na ce miki tatta ni na ce tako ni zaun na ce zo ne.
Kuma antima akwai abin da yake tafe da ni.
Wani abincin ina zaki kai?
Musa na kawowa.
Wa? Yayi mai da shi? Abincin gidan nan? Dan abin da bai taka dakar ba ki sa rayuwar da ta mama ukota muke yi ko dai sun gama da katon gida haka kullum sai su bazo mutanen ƙauye su zo su shige mu cikin gida. Buhu ɗaya bai mana kwana uku. Sun zo sun cinye mun kayan abinci na saboda ke baki da asara. Ƴan uwanki su zo na duk su ma can su zo duk su haɗe su kwashe mun komai. To baki isa ba. Na rantsi da Allah baki isa ba. Ki tafi ki bani guri. Ki tafi ki bani guri. Kai. Kai. Kai kuma billahi azi la ilaha illa huwa daga in ka ƙara zuwa in ban kin cire riga na rantsi da Allah amma dukan tsiya a cikin gidan nan ba Allah ya tsina albarka. Wallahi na fi ka danyen kai tun yaushe nake ma magana. Ni ba bana so kana zo min gida fa.
Amma ya da ka tsaya ka saurari abin da zan gaya.
Me za ka gaya min?
Dama baba ne.
Kai, da Allah kam da Allah shi da Allah gafara. Kai ko ka koma sata ne? Na ga wannan gashin naka irin na barayi ne. Ka tara wani gemu gashi na ko tajawa ba ka yi mutumin banza mutumin wofi. Wallahi ni ba a min haka. Na rantsi da Allah ban kin cire riga mu da ku da kai ba a gidan nan Allah ya tsina albarka. Kai dike nan kama hanya ka fita. Kama hanya ka fita. Na rantsi da Allah ka fara tsama ni. Ka san ni ba wuya an tsama ma ni.
Haba Alhaji. Bai dace ba ka dinga wa dan uwanka irin wannan abun ba. Ai sai ka tsaya ka saurari.
Ni ba na son takura, ba na son takura wallahi a rayuwata ba. Dan Allah da Allah ku dinga bari na ina shan ruwa a rayuwata.
Gaskiya ba na jin daɗin irin wannan abun da kake yi Alhaji.
Ba za ki bani in huta in ji daɗi na ba kenan. Kullum.
Musa ka yi haƙuri.
Ni ba abin da zan ce. Ni da in karɓi wannan 1000 da ya bani wallahi gara in tafi a ƙafa. Kawai ya zo ya ɗauka yansa. Na gode kawai.
Dangina, wayo dangina.
Ina manoma, ina.
Kuma masu buƙatar injinan samar da wutar lantarki wato generator, manya da matsakaita da kuma ƙanana. Tunda dai tabbas a wurin gudanar da ayyukanku na yau da kullum, musamman harkokin noma da kuma sauran mu'amala ta inji ko samar da wutar lantarki, kuna buƙatar aminci, ƙarko, juriya da nagarta, uwa uba kuna buƙatar sauƙi. Shahararren kamfanin nan da ya ƙware wajen kawo muku nau'i-nau'i kuma kala-kalan injina na zamani masu sauƙi wanda kuka daɗe kuna alfahari da su, wanda a wurinsa ne kuka ƙara tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna ƙara gabatar muku da ADY Multi-Trade Enterprises, mallakin Alhaji Adamu Dauda Yahya. Tabbas ADY Multi-Trade Enterprises ya shahara ya tumbatsa wajen kawo muku injinan wuta, injinan ruwa da kuma injinan sauƙaƙa ayyukan gona. Muna da Max Machine samfura daban-daban, manya da ƙanana. Muna da PowerPoint, Saga Power nau'ika iri-iri, Annuda Half Engine da Annuda GS, Power Tiller nau'i daban-daban, water pump 2 inches, 3 inches, Robin water pump 2 inches, 3 inches, Yamaha water pump, Knapsack sprayer da planta iri daban-daban. Muna da injinan Eleva da dangoginsu, akwai Titex, Energy, Corolla, Sumek da dai sauransu. ADY Multi-Trade Enterprises muna da sauƙin mu'amala kuma kwastomomi ba su yi mana nisa. Za mu yi mu'amala da ku a duk inda kuke a faɗin ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. ADY Multi-Trade Enterprises yana nan a namba A4 Abdullahi Memorial House da ke Court Road, kasuwar 'yan kura a sabon garin jihar Kano, tarayyar Najeriya. Za ku iya tuntuɓar lambar waya kamar haka: 07046174420 ko kuma 07041199949. ADY Multitrade Enterprises muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko supply. Sai kun zo.
Shahararren kamfanin nan naku wato UIG Group of Companies, wanda suka kware wajen sayarwa da kuma yi muku oda na injinan amfanin gona ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ubala Ismail Gaya, su ne suke kawo muku injinan da suke sauwaƙe muku ayyukan amfanin gonakinku, kama daga kan tantan, ƙarama ko kuma babba.
Ga kuma injin noma wanda zai nome muku ciyayin gonakinku ya kuma tara muku kunya duk a lokaci guda. Wannan inji ba shi da nauyi, goya shi ake a baya, ga kuma shakundum wanda zai muku dukkan abin da kuke so a gonakinku. Kama daga kan haro, huɗa, noma, tiri, an gama, kuma yana da sauƙin sarrafawa. Ba sai ka tura ba, sai dai kawai ka raka shi ka ga yadda yake caskala aiki. Aikin da shanu za su yi kwana 3 suna yi, cikin awanni ƙalilan zai gama. Daɗin daɗawa, za ka iya aza masa bodi ka hau kai taki ko kuma ɗebo amfanin gona. Wai wai wai, kun ga kenan ya zama shanu huta, ba batun aza musu garma ko kuma amalanke.
Sabuwar fasahar noma domin kuma noma.
Daga kamfanin UIG Group of Companies.
Babban reshen mu na nan a lamba 8 Unity Road, Kanon Dabo, ko ku ziyarci ƙaramin reshen mu da ke kan kare opposite sabuwar BUK da ke kan titin Gwarzo, ko nambar waya 08033120075 ko 08096201749 ko kuma 08193039966 ko saƙon imel uigcompany@yahoo.com. Muna maraba da ku.
You gain, you gain, you gain.
Kana nufin Yunusa Gaya Investment?
Eh tabbas, Yunusa Gaya Investment nake nufi.
To madalla, ba mu mu sha, domin wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani kuma ya ƙara sani.
Yunusa Gaya Investment gawurtaccen kamfani ne da ya shahara kuma ya sani musamman ga manoma masu neman arziki daga shuka.
Kamfanin tabbas ya ƙware wajen kawo muku manya da ƙananan injina, kama daga injinan ayyukan noma tushen arziki, injinan samar da wutar lantarki, wato janareta, injinan hauro da ruwa da kuma na ban ruwa.
A Yunusa Gaya Investment muna da injina manya da matsakaita da kuma ƙanana samfura daban-daban masu ƙarko, juriya, aminci wanda zai zamo riba ga masayi.
Muna da power generator da power infinite series da dangoginsu.
Akwai Honda generator, Honda Power Tiller, muna da AMM gasoline generator da Power AVR, Muna da Yamaha generator da kuma Yamaha motorcycle.
Bugu da ƙari, za ku samu sufuraya da planta iri daban-daban masu ƙarko, inganci kuma a farashi mai sauƙi.
Ku dai kawai ku ziyarci ofishin Yugen, wato Yunusa Gaya Investment, da ke lamba 2 IB House, Zaria Road, Gyaɗi-Gyaɗi a birnin jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08062293755 ko kuma 08059242170, ko kuma adireshinmu na yanar gizo yunusamuhammad477@gmail.com.
A Yunusa Gaya Investment, farin cikin ku shine namu.